Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci. Inda muke karanto muku littafin mai suna Izzar So na marubuciya Nimsu Love, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Wanda yake zuwa muku a wannan channel tamu mai suna Maman Hanif TV channel. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. A cikin mamaki Sarki Khalifa ke kallon Dakta ɗin domin bai gane abin da yake shirin faɗa ba. Numfashi ya ja mai ɗan ƙarfi kafin ya kalli Dakta ya ce, "Me kake nufi?" Manna farin gilas ɗin da ke hannun shi a fuskarsa kafin ya saita nutsuwar shi. Ya ce, "Gabanka ya lalace, ba zai ƙara amfani ba. Sannan wannan ƙanƙancewar da ya kamar ta ƙaramin yaro ba zai taɓa dawowa normal ba." A kiɗime Sarki Khalifa ya miƙe tsaye tare da dafe cikinsa wanda yake mishi ciwo haɗe da raɗaɗi. Ya ce, "Ba ka da hankali ne? Baka san aikinka ba. Yanzun nan fa nake shirin yin harka shine aka dake ni a wajen. Shine ta koma haka. Fita ka bani waje malam." Ya faɗa cikin ƙaraji da fita hayyacinsa. Jallabiyarsa ya ja ya saka a jikinsa, kasancewar tana gefensa. Ya ɗora hannu a ka ya yi tagumi. Wannan wani irin abu yake son ya gaya mushi? Da gaske yake ko bai san aikinsa ba? Ihu ya ƙwala tare da furta, "Ƙarya ne a ce ba za ta ƙara aiki ba." A hankali suke tafiya cikin motar, ƙira'a Alƙur'ani tana tashi. Sannan a hankali bakinsa yake motsawa tare da bin suratul Yasin. Hannunsa ya cire ya ja mayafinta ya rufe mata jikinta saboda baya son hanyar da shaiɗan zai shigo motar domin sosai ƙira'ar ke fita. A haka ya sha kwanar estate ɗinsu, wani ya danna cikin ladabi gate man ya buɗe mishi gate ɗin gidan. Ya samu ya danna hancin motarsa a cikin harabar gidan. A wajen fakin ya yi fakin tare da kashe ƙira'ar, ya ɗauki lokaci yana daidaita nutsuwarsa. Kafin ya sa hannu ya ɗago ta domin bacci take yi. Buɗe motar ya fito sannan ya sa hannu ya ɗauke ta tak zuwa jikinsa. Da ƙafa ya rufe motar tare da danna key. Ya ci sa'a babu kowa a ɗakin, juyawar da zai yi ya ga Rauda ta kafa mishi ido. Harara ya watsa mata tare da sa kai ya wuce ɓangaren su. Dariya Huda ta tare da miƙewa ta ce, "Lalle Sultana ta gama da kai buro." Ya mace a kanta, Ubangiji ya bani miji mai irin halinsa ya so ni fiye da yadda buro ke son Sultana. Tana faɗin haka ta shige kicin. Yana zuwa babu inda ya wuce da ita sai saman bene, dama tuni ta kori kuyanginta ta ce ba ta buƙatar su. Handle ɗin ƙofar ya buɗe direct kan gadonta ya ajiye ta ya kwantar da ita ya ja mata bargo. A Kano kuwa bai jima a hanya ba ya ƙaraso cikin masarautar Kano. Motarsa ta danno cikin harabar masarautar. Gudu ya ƙara wa motar domin bai son kallo, gaba ɗaya tafiya yake cikin sauri. Har ya ƙaraso ƙofar baya wacce direct za ta sada shi da turakar mai martaba. Fakin ya tare da sauke numfashi. Rintsa idonsa ya yi, me yasa hakan? Me yasa yake jin zuciyarsa tana tafiya da sauri da sauri? Ko tana kusa da shi ne? Wannan shine tambayoyin da yake yawo cikin zuciyarsa wadda ya kasa furta su ta bakin shi. Madubi wanda ke jikin motarsa daga sama ya saita zuwa side ɗin baya. Ɗan cije leɓensa ya ganin baya iya ganin komai sai kyakkyawar ƙafarta wadda suka sha zanen jan lalle mai kyan gaske. Sosai ya fito da kyan ƙafarta. Taɓe baki ya tare da ɗauke kansa daga gare ta. Motar ya buɗe tare da zuro ƙafafuwansa waje. Ya daɗe a hakan. Ya fito gaba ɗaya sannan ya fito gaba ɗaya ya rufe motar. Ɓangaren baya ya nufa, yana zuwa ya buɗe, bai yi ƙoƙarin buɗe fuskarta ba saboda baya buƙatar hakan. Hannu ya sa ya jawo ƙafarta ta zo dab da ƙofar sannan ya sa duk hannayensa ya ɗauko ta zuwa jikinsa. Saurin sakinta ya yi ƙasa jin wani iri da ya a zuciyarsa. ‘Yar ƙara ta saki mara sauti amma hakan bai sa ta farka ba. Gashin kanta ne ya ƙara bazuwa a kan fuskarta. Numfashi kawai yake fitarwa mai zafin gaske. A hankali ya motsa baki tare da faɗin, "Asiri ta yi min." Sunkuyawa ya tare da sunkutarta zuwa jikinsa, da sauri yake tafiya haɗi da ba da faɗi. Sam baya son wani ya gan shi bare ya raina shi. Lafewa ta ƙara yi a jikin shi tana fitar da zazzafan numfashi.
Hakan ba ƙaramin ɗaga Yarima hankali ya ba, ji yake kamar ana watsa masa wuta a dukkan jikin shi. Cikin hakan ya ƙarasa turakar mai martaba. Da ƙafa ya tura ƙofar, kansa ya danna ciki, bakin shi ɗauke da sallama. Abin sallah ya tadda shi yana azkar. Sallamewa ya tare da miƙewa tsaye sosai. Sosai murmushin kan fuskarsa ya faɗaɗa. Ya san har abada Yarima a koda yaushe zai iya kula da rayuwar iyalinsa. Macen da bai so ya kuɓutar da rayuwarta, idan ya fahimci ita ce rayuwarsa, me zai yi kenan? Rungumar da ya mata kaɗai zai nuna maka zallar soyayya ce ta sa hakan, ba ƙiyayya ba. Well done my son, sannu da ƙoƙari. Kai ta wancan ɗakin sai ka yi wanka ka huta. Ka ga dare ya fara. Gobe sai ka yi abin da kake so ko? Kallon mahaifinsa ya yi tare da faɗin, "No dad, akwai inda za ni goben. Bari dai na wanka na dawo a yi komai a gabanka." Ya faɗa hakan yana shigewa ɗakin da mai martaba ya nuna mishi. Ta wace hanya za mu yi amfani da matarsa don mu cuce shi? Ba kya tunanin ba za ta aikata hakan ba tunda tana son mijinta? Dariya uwar Soro ta haɗi da miƙewa tsaye ta fara safa da marwa. Ta ɗauki lokaci tana hakan kafin ta tsaya waje guda tare da juya jakadiya baya. Ta ce, "Ki bar komai a wajena har lokacin da za mu aikata hakan. Ke dai kawai ki nemi kusanci da matar tashi. Shi ya fi wahala kuma ki iya takunki." Tana faɗin haka ta shige uwar ɗakinta wadda ta fi zama cikinsa. Waya ta ɗauka tare da buga wata namba. Ɗagawa aka yi kafin a yi magana ta ce, "Ya na ga komai ya lalace cikin sauƙi haka, kuma ka san ba haka muka yi da kai ba. Shin wani irin aiki ma ka yi masa mai sauƙi haka?" Afuwa magajiya mai jiran gado. Aiki ne mishi babba wanda ko ke aka yi wa aikin kin tashi daga aiki har abada. Babu abin da za ki iya. Amma yana da ƙarfin imani da kuma tawakkali haɗi da riƙo da addinin shi. Ga yanda mahaifinsa ya dage a kan shi ya sa komai ya warware cikin sauƙi. Kit ta kashe wayar domin ba za ta iya saurara abin da zai ce ba, sai zuciyarta ta buga. Yana shiga cikin ɗakin ya shimfiɗe ta akan gado tare da ficewa, ko wajen mai martaba bai koma ba. Family doctor mai martaba ya kira domin duba lafiyarta. Lokaci kaɗan ya iso ɓangaren, yana zuwa mai martaba ya mashi iso zuwa cikin ɗakin da take. Duba ta ya shiga yi, ganin babu abin da ya same ta sai baccin da take, wanda silar shaƙa mata hodar da aka yi ne ta yi mata ƙarfi. Ruwa mai sanyi ya buƙata a kawo mishi. Sannan ya zauna gefenta tare da rufe mata baki ya shaƙa mata ruwan cikin hancinta. A razane ta saki ihu tare da faɗin, "Please kada ku kashe ni. Ban ga mahaɗin rayuwata ba." Dakta ne ya sa hannu zai taɓa ta, ta yi saurin daka tsalle tare da dira daga kan gadon. Ta nufi ƙofar da ta gani a buɗe. Gaba ɗaya ba ta ganin gabanta saboda tsananin tsoro. Mafaka kawai take nema wacce za ta ɓuya ta ji daɗi. Gudu take iya ƙarfinta har ta isa bakin ƙofa. Tana ƙoƙarin ficewa ta ji ta faɗa jikin mutum. Kasa ɗagowa ta yi, haka nan ta ji ta samu nutsuwa a jikinsa duk da ta san har da shi a masu cutar da ita. Sosai ta ƙara shigewa jikin kamar wacce za a ƙwace. Tafiya ya fara da ita zuwa cikin ɗakin, sai da ya je har bakin gadon. Sannan ya sa hannu zai cire ta. Gam ta ƙanƙame shi tare da jijjiga shi, da ƙyar ta samu damar furta, "Za su kashe ni, please ka ceci rayuwata don Allah." Zare ido ya yi waje haɗi da dafe kansa. Har gaban abada ba zai taɓa manta wannan muryar wacce ya saba jin sautin ta a kunnen shi ba a kowane lokaci. Me yasa ake ƙoƙarin zautar da shi ne? Ta dalilin bata san waye shi ba, bata san ina yake da zama ba, banda sunansa babu abin da ta sani game da shi. Don haka babu yadda za a iya kasance ita ce har ɓangaren mahaifin. Maganar mai martaba ita ta dawo da shi cikin nutsuwarsa. Baka ji ba, ka taimake ta, duk mu ne masu taimakonta, kuma mu ta gani amma ta fi samun nutsuwa a wajenka. Ka taimake ta fiye da mu, ko meye dalili oho. Dakta ne ya dariya mai sauti cike da mutunta ya ce, bambancin zumunta take nuna mana, ƙila ta fahimci shi ne mijin nata. Tsayawa ta cak da kukan tana sauraron maganar tasu, wacce ta kasa fahimtar abin da suke nufi. Ta kasa magana, hakan nan ta kasa rabuwa da jikinsa wanda take samun nutsuwa a jikin nashi. Kwaɓe fuska Yarima ya yi kansa, banda sara babu abin da yake mishi. Gaba ɗaya ji yake kamar ƙirjinsa zai tsage zuciyarsa ta fito waje.
Kallon mai martaba ya fara yi. Sannan ya shiga magana da muryarsa a cunkushe. Ya ce, "Please Dad, ta sake ni." Ya faɗa kamar zai yi kuka saboda tsananin azabar da jikinsa ke mishi. Ɗauke kai mai martaba ya kafin ya ja numfashi ya ce, "Ni na kawo maka ita? Ka zo ka ajiye ta mana." Jijjiga kai kawai Yarima ya domin a wannan lokacin ba zai iya magana ba. Hannunsa ya sa ya tafa kafaɗarta da ƙarfi wanda ya sa ta saki ‘yar ƙara. Lumshe idonsa ya domin a yanzu yana buƙatar ganin fuskarta. Idonsa a lumshe yake, ya sa hannu ya tattare gashin kanta ya tura baya. Cikin sanyin jiki ya sa tattausan hannunsa mai ɗan sanyi ya tallafo haɓarta. Daidai saitin fuskarsa. Sanadin hakan numfashinsu ya haɗe waje guda, kowa na shakar na ɗan uwansa kafin ya samu zarafin sauke idonsa a kan fuskarta. A firgice ya ja da baya, jikinsa har tsuma yake yi. Ya yi imani da Allah aljana aka aura masa ko mutum ba zai zauna da shi ba, bare aljana. Baya ya juya mata, ji yake a duk yanda take zai iya zama da ita saboda zallar kama da take da masoyiyarsa. Babu bambanci. A ɓangaren Omeshi kuwa, jin ya sake ta, a firgice haɗi da ɗumauta ta shiga buɗe gajiyayyun idonta wanda rabon da ta buɗe su ta manta. Faffaɗan bayansa ta arba da shi. Daga shi sai boxer da farar singileti. Tun daga kan tafin ƙafarsa ta fara kallon sa har zuwa sumar kansa mai kyau. Ba za a taɓa manta wannan jikin ba a duk inda take ba. Wahalalliyar ajiyar zuciya ta saki kafin ta isa wajen shi da gudu ta rungume shi ta baya ta saki kuka mai cin rai. Jin kukan yake kamar ana zuba mishi dalma a jikinsa, hakan ne ya ji baya son jin kukan nata. Tunaninsa ne ya tsaya saboda muryarta da ta yi mishi dirar mikiya. Me yasa ka guje ni a lokacin da nake buƙatar ka? Me yasa ka bar ni a lokacin da nake ruɗu na tunanin ciwon da ya same ka? Na shiga tashin hankali da ban taɓa tunani ba. Me yasa ka yi min haka, Sudes? Ta faɗa tana dukan bayan shi. Ya yarda ya amanna cewa babu wata aljana sai Omeshinsa. But ta yaya hakan ta kasance? Ita ce matarsa ko dama Dad yana sane? Shi ne ya sanya ya masa promise akan in dai ya da ita ya ba shi damar sakinta. Zance ma kenan. Ta yaya yake tunanin zai iya rabuwa da farin cikinsa da kuma rayuwarsa? A sukwane juyo zuba mata jajayen idonsa wanda suka juye lokaci guda. Jikinta ya shiga tattaɓawa kafin ya mata wata irin runguma. Wasu zafafan hawaye ya shiga fitarwa kafin ya shiga kallonta da ko'ina yana son ƙara tabbatarwa. A haka mai martaba ya iske su hannunsa ɗauke da fefa da biro. Ƙofar ya ɗan bubbuga, dama tuni suka fice. Domin ya san zai iya jin kunyar da shi kansa Yarima ba zai ji ta ba. Gaba ɗaya suka ɗago kai suka zuba a kansa ba tare da sun rabu ba. Lokacin da zaka sake ta yayi kamar yadda ka yi alƙawari. A kiɗime Omeshi ta ƙanƙame Yarima tana sakin kuka. Ta furta, "No please, don Allah kada ka yi. Don Allah kada ka sake ni, bana iya rayuwa babu kai. Kai ne duniyata, kai ne jin daɗina da kuma farin ciki na. Me ka yi alƙawarin sakina, me yasa? Please, ko ka daina sona ne ban sani ba. Don Allah kada ka aikata hakan. Za ka cutar da zukatanmu idan ka yi hakan." Ta ƙare maganar tana kuka haɗi da ƙara ƙanƙame shi. Zare ta yi daga jikinsa tare da zaunar da ita a bakin gado. Kanta ya shafa kafin ya juya zuwa wajen mai martaba. Yana zuwa ya ɗan shige jikin mahaifin nashi. Ɗora bakinsa ya yi a kunnen mai martaba ya ce, "Dad, ka yi min shigar sauri, ban yi zaton haka abin yake ba. Don Allah ka share wannan alƙawarin. Zan yi istighfari, na san Allah zai karɓi tubana." Mai martaba hannu ya sa ya bugi bayan ɗan nasa kafin ya buɗe baki ya ce, "Iye, ni ma dai na iya soyayyar nan bari a yi min iya yi. Malam, ɗauki matarka ka je ɓangaren ka. Na ga ba wata kunya gare ka ba." Yana faɗin hakan ya juya da sauri domin barin ɗakin da suke. Murmushin jin daɗi ya yi. Tabbas mahaifinshi yana da fahimta haɗi da tausayi. Wajenta ya ƙarasa tare da durƙusawa gabanta ya zuba mata ido. Ji yake kamar ya maida ta ciki ya huta da abin da yake ji game da ita. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.